A cikin wannan bidiyon mun kawo muku application mai suna Link List. Link List wannan application ne wanda zai kasance cewa kana so ka samu wani link na wani website haka, ka samu wajen ajiyar su da zaka jera su ka ajiye su ba tare da ka samu wata matsala ba, kuma ba tare da ka samu wani abu ba. Kai tsaye idan ka ajiye wannan link din, to kana so ko da yaushe idan kana so ka shiga, to zaka zo ka shiga wannan link din ba tare da ka samu matsala. To kai tsaye wannan application mai suna Link List kai tsaye zai taimaka maka. To da zarar ka shigo cikin wannan application, zaka yi clicking na nan wajen wannan arɗin guda uku, ga nan enter URL ɗin nan to add, ga nan zaka iya sakawa haka. Zaka iya adding na title na URL din, kai adding na URL din, sai kai adding na ƙaramin bayani akan ta kamar haka. Za mu iya saka mu ne kawai a wajen. Da zarar mun saka mu ne a wajen, sai mu zo mu yi clicking na wajen URL din, sai mu duba mu gani wajen da muka yi copy haka, domin na fi jin amfani daɗi amfani da irin wannan keyboard din, domin yana tara mun komai nake so. Yau ga wani link na Facebook haka, za mu saka shi a wajen, sai kuma mu dan yi saka ƙaramin bayani akan sa, mu saka kuma mu sa Facebook haka, yanda muka zo shiga babu ruwanmu da wata damuwa, za mu iya ganewa, za mu iya fahimta, ba mu fahimta ta title ko ta wannan ɗan link ɗin. To kai za mu gane ta wajen, sai mu clicking na adding kamar haka. Da zarar mun yi clicking na adding, kaga yanda ya mana adding ɗinsa. To kai tsaye za mu iya taɓa nan wajen domin mu ƙara, domin mu duba ko mu sake wani abu a kansa. To kai tsaye za mu taɓa kuma mu goge shi. Idan har muna son shigar sa, to kai tsaye za mu yi clicking nashi ne haka. Da zarar mun yi clicking nashi haka, to kai tsaye zai yi searching. Da zarar ya searching kuma zai shigo mana zuwa Facebook ɗinmu. Za mu shiga zuwa wannan, ba ma Facebook ba, za mu shiga zuwa wannan link ɗin. Yawwa, to wannan shine nan. Wannan shine kaɗan daga cikin amfanin wannan application, domin kai ban san da me zai taimaka maka wani ga da abin da zai taimaka mana wannan application ɗin, kai ban san da me zai taimaka maka, kuma na san zai taimaka mutane da dama. Kar ka manta ku yi subscribe, ku yi following, ku yi liking, kuma sannan ku yi comment ko kuma ku yi tambayoyinku a comment section. Mun gode, sai mu haɗa bidiyo na gaba.